Tsutsotsin nan kala-kala ne. Misali kamar wanda ina ga mutane suka fi sani haka, musamman ya fi ga ƙananan yara. Zaka ga yaro yana bayan gida haka, sai ɗan abu ya leƙo haka, sai ya rinƙa cewa "La mama maciji" ko "Umma maciji". So ɗaya daga cikin wannan tsutsotsin ne. Su abin da suke irin wannan tsutsar, akwai yanayin da in suka gama girma a cikin jiki, suna cikin hanji, so sai mutum ya ci abinci ko yaro ya ci abinci an tace. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. A yau za mu ɗan tattauna a taƙaice akan matsala ta tsutsa, tsutsotsin ciki da mutane suke iya ɗauka daga jikin dabbobi. Wataƙila mai sauraro zai ce, "Ah, to ta yaya mutum zai kasance ya samu tsutsa daga jikin dabba?" To abun ba wani abu ne mai wahala ba in aka duba ta yanda mutane suke alaƙa da dabbobi ko kuma naman dabbobi. Na farko, hanya mafi kusa ita ce idan ya kasance an samu nama ko ka je ka siyo nama a makare, irin wanda ƙuda ya hau kai sosai, ya ɗan ƙuda ya hau kai ya ci kasuwarsa. So yawancin lokuta wannan ƙudajen suna ɗauko ƙwayar ciwon nan, ƙwayar ƙwan halittar nan ta tsutsa, musamman daga inda aka yanka dabbar, wataƙila in ba shi da nisa, ba shi da tazara sosai, kamar misali a abattoir kenan, ko kuma wani mayanka ko kuma wani wuri haka. Misali an je an yanka dabba a wurin, ko ana yanka dabba akwai tsutsotsi a wurin da sauransu, wasu wanda zaka iya gani, wani kuma ido ma ba lallai ya iya ganin su ba. So idan ya kasance tsutsotsin nan mataki mataki ne, so idan akwai matakin su na ƙwai, suna yin ƙwai, sannan su ɗan canja su zama kaman abin da ake kira larva, daga nan har su girma su zama matured form da sauransu. Duk da su ma kala kala ne, wasu mataki huɗu suke bi wajen tsarin rayuwarsu, wasu kuma mataki uku suke bi. So kowanne ma dai daga ciki idan ka samu, idan wannan ƙwaron ko wannan ƙudan ya je ya ɗauko wannan ƙwan wannan tsutsar, ya zo ya sa a jikin wannan naman naka ko naman nan da ake sayarwa, misali za ka je ka tarar wurin masu sayar da nama ƙudaje sun hau kai suna cin kasuwansu wasu daga ciki haka. So idan har ya sa maka wannan, akwai ƙwayayen tsutsotsin da suke da taurin rai, ma'ana suna da misali ƙwansansu yana da ƙarfi, ba sa mutuwa da wuri, ba ƙaramin abu ne yake kashe su ba, musamman in ya haɗa da irin an je an sarrafa naman ba a tsaftace shi yanda ya kamata ba. So irin wannan yanayin in mutum ya ci, so wannan tsutsar fa za ta hayayyafa, ta rikida, ta canja zuwa mai tasiri, ta zama 'yar tsaka-tsaki, daga nan har ta girma ta zama tsutsa mai girma. So sai ta tafi sassan da take zuwa, saboda tsutsotsin kansu kala-kala ne. Akwai tsutsa da take taɓa zuciya, akwai tsutsa da take zuwa hunhu, akwai wacce take zama a cikin hanji, akwai wacce take zama a cikin naman mutum, akwai tsutsa da take zuwa, akwai tsutsa ma da take tafiya wajen ido. So tsutsotsin kansu ma kala-kala ne, kuma sannan illar su mataki-mataki ne. Akwai tsutsar da sai ta girma sosai take haifar da nata illar, akwai tsutsar da kafin ta zama babba sosai, misali ta je matakin rayuwarta na ƙarshe, take haifar da nata illar. Su ya danganta dai. To almuhimmu dai ya kamata ya kasance muna tsaftace naman da za mu ci, musamman wanda muke zuwa mu siyo a waje akan tebur a wajen masu sayarwa. Idan muka je muka tarar ƙudaje suna bin su sosai sosai, sai ya kamata a ba shi mai sai da naman nan shawara cewa ya samar da wani yanayi da zai rage ƙuda su rinƙa hawa kan wannan naman, saboda guje faɗawa irin wannan matsala da muka ambata a baya. Banda wannan, akwai shi kansu wasu dabbobin idan suna fama da wannan ciwo na tsutsa, aka je aka yanka su ba a wani wanke musamman kayan ciki, saboda sun fi tasiri, ko in ce sun fi zama a ɓangare na ɓangaren kayan ciki irin su hanta, hunhu, zuciya, hanji da sauransu. Musamman wannan wuraren ba a tsaftace shi an wanke shi sosai ba, aka je burbur haka aka ɗan yayyanka aka ɗan ɗaure kawai aka je aka ɗora. Kamar yadda na yi bayani a baya, akwai tsutsotsin da ba ƙaramin zafi ne yake kashe su ba, akwai wanda abubuwa da dai da ake tunanin za su iya kashe tsutsan nan ba lallai su kashe su ba, matuƙar ba a wanke an fitar da su ba. So in dai ba a yi kyakkyawan an tsaftace naman nan cikin tsafta Tsaftacewa ta musamman wacce ta dace ba, duk an duba wani guntun kashi-kashi na datti-datti na sauransu na naman nan da ke jikin hanji da sauransu, an fitar, an wanke, an ɗaure. So matuƙar ba a bin irin wannan matakan, so akwai barazanar yiwuwa kamuwa da irin waɗannan. Wannan ina magana ne da ko da ba siyowa kai ba kenan, kaga ko yankawa kai a gida, idan ba a wanke naman nan sosai ba, so za a iya samun wannan matsalar. Haka zalika idan an zo akwai tsutsotsin da su kuma a cikin jan nama suke zama. So in aka zo yayyankawa haka, ka yanka nama ko kin yanka nama, kika ga wani baƙon al'amari, misali kaga wani wuri da bai kama da nama ba, so kaga abu ne da ya kamata ya ja hankalinka ka ce to wannan menene, sai kawai ka zagaye wurin ka yanke shi ka cire. In ba haka ba, in ka ci za ta iya yiwuwa ƙwansan wata tsutsan ne wacce idan ka ci ta shiga cikinka za ta iya rikida ta zama mai illa ta cutar da kai. Tsutsotsin nan kala-kala ne. Misali kamar wanda ina ga mutane suka fi sani haka, musamman ya fi ga ƙananan yara, za ka ga yaro yana bayan gida haka, sai ɗan abu ya leƙo haka, sai ya rinƙa cewa la mama maciji ko umma maciji. So ɗaya daga cikin wannan tsutsotsin ne. Su abin da suke irin wannan tsutsar, akwai yanayin da in suka gama girma a cikin jiki suna cikin hanji, so sai mutum ya ci abinci ko yaro ya ci abinci, an tace abincin nan, an yi digesting ɗinsa, ya rage wanda zai yi hanyar bayan gida ya can ƙasa, wanda ya rage mai amfani yana nan, so wanda zai shiga jini ya ba wa mutum amfani kenan. So sai kawai tsutsan nan sai ta shiga ciki, sai ta yi kaman swimming, ka ta yi iyo kenan ko za mu ce. So fatar jikinta ita Allah ya halicce ta ta yanda kawai duk abin da ta shiga kawai zai riƙa zuƙa yana shiga cikin jikinta. So sai kawai sai ta ɗebe wannan nutrient ɗin, wato wannan abincin naka wanda aka tace, wanda ready, wanda zai shiga jikinka ya baka ka samu amfanin abincin kenan. So sai ta zuƙe shi. So sai ka ga mutum yana ta ko yaro yana ta girma, amma yana cin abinci, ya ta cin abinci da yawa, amma ba zai yi ƙiba ba. Ko mutum ya ta cin abinci da yawa amma ba zai yi ƙiba ba. So duk yana ɗaya daga cikin illar waɗannan tsutsotsi. Haka wacce take zuwa ido, shi ma ka ga mutum yana ta susar ido da sauransu da waye. So duk wannan dai ta yanda mutum zai kare shi ne tabbatar da tsaftar naman da zaka ci, ka tabbatar da kuma dabbar da zaka yanka mai lafiya ce, kuma idan an yanka ta a wanke naman, a kula da naman, musamman kayan ciki yadda muka yi bayani, a tabbatar an wanke shi, an tsaftace shi, saboda me, a duk wani ƙwan tsutsa ko ƙaramin ta ko babbar ta da sauransu duk an fitar da shi. Wani lokacin ma mutane za su ga kamar in suka yanka dabbobi haka a tumbin, za su ga tsutsotsin ma ido da ido ga su nan. So wannan tsutsotsin fa in ba a kula an tsaftace ba da sauransu, akwai wanda ɗan adam zai iya ɗauka ya shiga, su shiga jikinsa har su haifar masa da illa. Wannan tsutsotsin illar da suke haifarwa tana da yawa, kawai dai mun faɗi kaɗan ne daga ciki, amma illar tana da yawa, musamman ya danganta da tsutsar ta ina ce, tunda mun yi bayani akwai tsutsar da take shiga hanta, akwai wacce take zuwa ido, har zuciya akwai tsutsar da take shiga zuciya, akwai wacce take shiga hunhu, so akwai wacce take zama a cikin ciki, akwai wacce take shiga cikin nama. So ya danganta da ina tsutsar ta je, so shine zai ba da alamar illar da za ta iya haifar wa ɗan adam. So wannan shine.